Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Kishiyata, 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 kishiyata.
Kika ce me?
Eh? Eh, ƙawaye na ne.
Ta ina suka zama ƙawayen naki?
Ka sani ai da ƙawaye.
A'a, ba gaskiya ba ne ba. Ita ce ta zo jiya na tambaye ki ce min wai makwabciyar mu ce a nan.
Jiya kuma?
Eh.
Kai, ba ita bace ba dai, kama ce.
Ba gaskiya ba ne ba Lantana, ita ce. Ni na ce miki ita ce. Kin ga Lantana, ki ringa gaya min gaskiya mu ringa zaman lafiya da ke a cikin gidan nan. Babu Dije. Lafiya? Ina zuwa da na ganki da kayan haka?
Alhaji, tafiya zan yi gida.
Gida kuma? Me ya faru?
Ba komai.
Lantana, me kika murna tsoho take su ta bar gidan nan?
Sai me zan mata? Sweetheart, tsakaninki da Allah na taɓa miki wani abu wannan ranki zai ɓaci? Babu Dije.
A akwai dalili. Babu yanda za a yi kice za ki bar gidan nan ba tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba. Kin san dai ni ban taɓa miki wani cin mutunci ko musgunawa ba ko wata baƙar magana. Duk abin da ya kama ina yi miki shi na wanda ya danganci haƙƙinki.
Gaskiya Alhaji ba kai mun komai ba. Amma ka yi haƙuri ka bar ni na tafi.
Gaskiya babu Dije, ba zan baki ki tafi ba. Kuma kina so in baki ki tafi da hawaye a fuskarki kuma da damuwa a cikin fuskarki ki fita ki tafi. Ai ba daidai ba ne ba.
Ba komai.
Baba Dije, ina za ki?
Zan je unguwa ne.
Baba Dije, zan bi ki.
To za ki bi ni kuma. Ai ba daɗewa zan yi ba.
To kin gani ko? Kin gani ga abin da nake gaya miki. Yanzu wayannan yaran tun da lokacin da mahaifiyarsu ta bar gidan nan Babu wanda suka shaƙu da ita sama da ke a gidan nan. Yanzu idan kika tafi kika ce zaki bar gidan nan, su ya zaki da su? Ko dai so kike a ƙara miki kuɗi?
A'a ba Alhaji, a'a ba magana kuɗi ba ce ba.
Kada a takura Baba Dije yanzu a yi magana dole sai ta faɗi abin da yasa za ta wannan. Mu bi ta a hankali a lallaɓa ta. Ni zan je in lallaɓa ta in san meye dalili. Idan na gyarawa ne sai a gyara Baba Dije. Muna zaune lafiya kice za ki tafi?
To shikenan.
Baba Dije, mu je mu yi magana ku ku tsaya. Kun ji? Ku zauna wajen babanku za mu yi magana da Baba Dije ko?
Ke ma idan kin gama magana ki zo, za yi magana da ke.
To.
Kun ga, ku je ku ci gaba da wasan ku, ku je, ku je maza. Ku ba hankali. Ba waje kuke wasan naku ba, a sama kuke wasa ko a ƙasa? Ku tafi waje ku je ku wasan ku. Kuma ku ba hankali na gaya muku ku je ku ji ciwo.
Assalamu alaikum.
Kin dawo?
Ƙwarai. Na dawo, ba shakka. Mulki maganin isa. An baje, an baje baje. Ranki ya daɗe. Yayi. Rabi, me yake faruwa ne? Na shigo falo na ga ba inda zan zauna, duk kin bi ko ina kin barbaje, kin yi baje baje. Na kama hanya na wuce ɓangare na kuma na je na tara ɗaki an samu an buɗe min ɗaki. Kayana ma ba sa ciki. A ina ma kika samu ɗan mukullin da kika buɗe min ɗaki? Domin ni dai na san na tafi da mukulli na.
Alhaji na tambaya ya bani kiɗin ɗakin saboda ina buƙatar sa.
Alhajin ya baki estara ki ɗin ɗakin da nake. Kina buƙatar ɗaki. Cap ɗeja. To dakata ki ji Rabi, baki isa ki ɗiga min iko a cikin gidan nan ba. Gidan nan fa gidana ne domin ni ce mai ɗa namiji, baki da ikon da bana nan har ki je ki kama hanya ki buɗe min ɗaki ki fitar min da kaya. Ma'ana an yi min abin da ake kira kenan, wato an yi min checking out. To ina aka mayar min da kayan nawa kenan?
Ina buƙatar ɗakin ne, shi yasa na kwaso kayan, na sa kwaso kayan aka watsa su ɗakin Auwal. Saboda ina so in rinƙa hutawa a ciki, ina miƙe ƙafa. Kuma daga yau na dawo wajen da zama har abada.
Car uban can, ai ko ƙarya ne Rabi, baki isa ba. Bari in je in samu alhajin. Ko shi bai isa min wannan ikon ba a cikin gidan, a buɗe min bana nan a buɗe min ɗaki a kwashe min kaya a yi min waje da su.
Ba inda kika gani a nan, kar ki raina min hankali Hanne. Kin sai bulo ne kin ɗora ko kin sai siminti kin yaɓa?
To bari alhajin ya shigo. Ko kuma bari in je in same shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin alaikum salamu. Alhaji, wai Alhaji da saninka Rabi ta je ta buɗe min ɗaki, garin yaya ma aka bata mukulli ta je ta buɗe min ɗaki?
Umarni na ne da sani na.
Baba Dije,
Ina jin ki.
wannan shine ainihin labarin nan da na baki kuma babu ƙarya a ciki. Ni ba boka ba ce. Kawai dai alhakin mutane ne yake ta bibiyata saboda abubuwan da na aikata.
To amma ai ina ji da kunne na aka ce da ni aikin nan yayi kyau yayi. Kuma hatta ma mijinki an ce sai abin da kika ga dama sai ki juya shi san ranki kike yi.
Baba Dije, wannan fa abin da ake tuhumata da shi, da shi kansa Safiyanin tsohon mijin nawa da shi muke yi.
To abin ya zama damfara kenan.
Eh, yar damfara ce ta cikin gida. Amma mu ma ba mutanen kirki muke damfara ba. Su ma mutanen waɗanda suka kauce wa hanyar su muke damfara. Saboda kada su je wani gurin a yi musu na gasken abin da suke so.
Kuma sai ki ci kuɗin su?
Haka ne. Dai kuma haka ne sai dai mu ce Allah ya yafe mana.
To idan ƙarya ne kuma menene ya sanya aikin hajiyar nan yayi?
Duk wannan abun fa ba fa gaske ba ne. Kawai rayuwar ce da Allah yake musu suke tunanin mu ne muke musu.
To, ni dai to gaskiya babu abin da zan ce akan wannan.
Baba Dije, wai ma tukunna tsaya. Idan har bokan ya ce da gaske ne, Zan zo in tsaya a gaban ki ina baki haƙuri ina lallashin ki? To ai sai dai in haɗa kunnuwan ki gabaki ɗaya in toshe su, ko kuma in ɗauki idon ki gabaki ɗaya in rufe shi, ko kuma in maida ke kurma ta gaske. Zan zo na ina baki haƙuri? Tunda na san cewa babban laifi na aikata ake iya tona min asiri? Ko kuma in barki da kafafunki ko da lafiyar ki? Baba Dije, ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da na sani na gaya miki. Baban su Usman yana jira na a falo. Za mu yi magana.
Kishiyata.
Kuma fa haka ne fa. Idan da bokan ya ce, ai komai za ta iya yi a kaina. Kai, Allah ya kyauta. Mun dai shiga tsaka mai wuya.
Hanne, idan har kina son zama a gidan nan, Rabi ta ce nan ya fi mata kyau da girma, sannan komai a gyare yake a gurin nan, sannan kan famfon ban ɗakin ya jima da ɓaci ba a gyara ba.
Yanzu Alhaji dole sai na bi matsuguni na a yau kenan.
Rabi tsawon lokaci sai ta fita waje take ɗebo ruwa, sannan ga gloves da sauran abubuwa a ɗakin wanda sun lalace, Allah bai nufa na gyara su ba.
Alhaji to ba sai a gyara mata ba, amma shikenan sai a ce an dawo wajena.
Ai ta jima tana magana ba a gyara su ba, kuma ke kika hana in gyara a lokacin. Kin ga yanzu ke ce haƙu da ki koma can, ki ɗanɗana ki ji yadda ta ji a baya.
Alhaji, can ɗin ma fa haƙura kawai za ta Alhaji.
Ko me yasa kike haƙurin?
Ai kawai Alhaji a gyara wa yarinyar nan ta ci gaba da zama a gurin kawai.
To ita kuma fa Hannan?
Alhaji, kawai kaga ta koma ɗakin Auwal tunda baya ƙasa Alhaji.
To ya ma fi sauƙi ki koma ɗakin Muhammad Awwal tunda baya ƙasar. Ba kuma zai miki matsi ba, domin yana da yalwar gado da kuma abubuwa yanda zaki zauna a ciki ke kaɗai.
Haba Alhaji, wani irin salon wulaƙanci ne haka? Allah ya baka haƙuri Alhaji.
Ina kuma zaki?
Zan shiga ne in ɗauko ragowar kayayyaki na da suka rage mana a gurin.
Ai duk wasu kayayyakin ki da kika sani da buhunhunan ki da tsibbace-tsibbacenki duk an kai su ɗakin Auwal, ki je can ki same su. Duk na ga abubuwan da suke ciki. Har da wasu tarkacen busassun itatuwa ga su nan ga su nan, har da su wasu ke har da busassun su kadangare da su waye dai su bera duk ga su nan, wani ma ni halittan ban san ma wani iri ba ne, amma duk dai na tarkata miki kayan ki suna can a ɗaki. Alhaji, abin da nake so ka je ka ga ɗakin, ka ga dukkan irin abubuwan da suke ɗakin Alhaji, ka ji.
Babu abin da ban gani ba Rabi a gidan nan. Hayaƙi na gani, ganin idona yana tashi a gidan nan. Wannan shi Umar idan ban mata abin da ne mata ba, to wani lokacin ni da ke ne za mu dinga tashi sama ba hayaƙi ba.
Shikenan lalle lokacin bari na gidan nan yayi. Amma dai an keta shari'a, a shiga ɗaki a ɗaukan ma kaya, a yi ma bincike, a yi ma wulaƙanci, ki kuka da kanki Rabi.
To in za ki tafi ki sanar mu, kar ki bar mun ƙofa a buɗe. Rabi ban taɓa tsammanin haka kike ba.
Ai wallahi Alhaji, duk duniyan nan babu wanda zan yi wa wannan abin da nake yi wa Hanne. Ai ko yanzu idan ka auri wata wallahi lafiya ƙalau za mu zauna da ita. Wallahi. Amma in dai irin su Hanne ne, kar ma Allah ya ƙara haɗa ka da su Alhaji.
Kar ki damu. Ai fresh life at home.
Tsakanina da ke babu ƙarya Lantana. Gaskiya komai ɗacinta idan ta zo ki faɗe ta kawai. Idan kun ga abu ba gaskiya ba ne ba, shi ma ki faɗe shi, shi ne zai samu zauna lafiya ni da ke. Sannan idan ma laifi ne insha Allah zan yafe miki. Muddin girman laifin da kika yi ba shirka ba ne ko kafirci.
Ka yarda da ni mijina, ba zan maka ƙarya ba.
Ai ni ba ma ni kaina nake ji ba, ke nake ji. Saboda yau rayuwa ki jawo wancan, ki jawo waccan, ki jawo waccan, ba san wanda zaki je ki jawo ba kuma zai cutar da ke. Kin ga ba daɗi. Yanzu dai wa'ancan da yake magana ƙawayenki ne na tsakani da Allah ko? Amma kina cewa ƙawayenki ne. Bayan ban taɓa ganin ko ɗaya daga cikin ƙawayen nan naki lokacin auren mu ba, ban ga ko ɗaya a cikin su ba. Sannan ɗaya ma da gani ta girme ki, kuma ga ta mai hali, a haka kuke ƙawancen da ita?
Ka yarda da ni mijina, ba zan maka ƙarya ba kuma ba zan yi abin da zai cutar da kai ba.
Ni ba kaina nake ji ba, ke nake ji. Na fi so ki ringa yin mu'amala da mutanen kirki, kada ki je ki cutar da kanki.
Ka yarda da ni mijina. Zaman lafiyar mu ne da kai shine komai farin ciki a cikin rayuwata. Ina son ka. Ba zan yi wani abu da zai fatan shigowa tsakanin da kai har ya raba mu ba. Insha Allahu zan kiyaye duk wasu abubuwa da na san cewar ba ka son shi.
To shikenan. Yanzu da duk kin ci ƙawayenki ne, ko mutanen kirki ne, mutanen arziki ne ko? To yayi, Allah Ubangiji ya sa abin da kika faɗa min da gaske ne.
To yanzu da Awal ɗin yana nan tare da shi za mu haɗu mu zauna a nan ɗakin kenan? Ƙarshen wulaƙanci, ƙarshen rashin mutunci. Taɓeja. Kai jama'a, ƙarshen wulaƙanci kenan. Lalle ramin ƙarya ƙwararre ne. Taɓeja. Ma mu je zuwa an garin ba nisa.
Salamu alaikum. Ah.
Amin alaikum salam.
Ya Hanne. Ya kike ji ne?
Ban gane abin da ke nufi ba, kamar yaya nake ji. Kamar yaya nake ji, abin da kike so ki ce wai ina jin daɗi ko bana ji, wannan ba abin da ya shafe ki ba ne. In dai ke kina jin daɗi Rabi, ai shi kenan, ai mai sauƙi ne.
Hanne kenan. Ki sani cewa ba na so in ga mutum yana cikin baƙin ciki ko kuma in ga mutum ya wulaƙanta. Wannan ba halina ba ne ba. Duk abin da kika ga ina yi a cikin gidan nan, ke ma kin san ba halina ba ne ba. Ina so ke ma ki ji yadda nake ji, kuma sannan ki ɗau darasi.
Darasi? Kamar ya ɗau darasi?
Sosai ma kuwa. Ina so ki gane cewa ba wai sai da boka ko malami mace take zama a cikin gidan mijinta ba. Idan mutum ya riƙe gaskiya da haƙuri, Allah zai dube shi ya saka masa duk da abin da yake buri a ciki. Sannan ki sani waɗannan tarkacen banzan sai dai su sa ki ɗan farin ciki na wani ɗan lokaci ƙalilan. Amma wallahi ba za su taɓa dawwamar miki da farin ciki ba ko kaɗan. Ki sani cewa ko da kin rayu da mijinki da shirin boka da malami, wallahi duk lokacin da ya riga ki komawa ga Allah, wallahi kin shiga uku ya Hanne. Kuma wallahi sai kin yi da na sani, sannan ki gane cewa aikin banza kike yi.
Haba Rabi, aikin tsaurara hukunci. To bari ki ji, ina tabbatar miki da cewa zancen tuba a wannan yanayin da ake ciki a tare da ni babu shi, ko da zan zubar da makamaina sai na rama Rabi. Ina tabbatar miki da cewa ba a ci banza ba wannan rashin mutuncin da aka yi mu. Idan na samu dama sai na rama, kuma gida ko yau ko gobe zan tafi, amma fa ki sani ke ma cikin gidan nan sai yayi miki kwanci daga ke har ƴar taki sai kin gwammace kiɗa da karatu, ina tabbatar miki.
Wallahi Hanna bana tsoron ki. Bana tsoron duk wani barazanar ki, ki yi duk abin da zaki, ni Allah na kama. Kuma ki sani yanzu na gane ire-iren ku duk ba komai ba ne ba, aikin banza ne idan mutum ya tsaya ya kama Allah. Kuma ki sani duk abin da ya same ni na san kaddara ce daga Allah. Aikin banza aikin wofi.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah da aka zaɓi cibiyarmu ta Kashful Alil a matsayin na ɗaya wajen ingancin magungunanmu. Sannan aka ba mu lambar yabo wajen ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki a nan gida Najeriya har ma da ƙasashen waje. Albishirinku al'ummar ƙasar Nijar, ni da kaina zan zo na ba da magani a cikin garin Yamai 30 ga wannan wata na bakwai har zuwa 7 ga watan 8 na August. Sannan zan yi aiki a garin Maraɗi daga 10 ga watan 8 har zuwa 18 ga watan 8 ɗin. A Sokoto birnin Shehu zan ba da magani daga 22 ga watan August har zuwa 30 ga watan August. A koda yaushe cibiyarmu ta Kashful Alil babban burinmu ita ce inganta magungunanmu tare da samun warakar marasa lafiyar da suke tuntuɓar mu. Shi yasa muke tsananta bincike domin samun ingantattun itatuwa tare da masana ƙwararru masu ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun samu nasarar ba da magani ga mutum 137 masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma sun warke. Muna haɗa magani ne cikin ilimi da nazari daga cikin littattafai na musulunci irin su Adda'u waddawa, At-Tibbul Badil, Dalilul Mu'ajilina bil A'shab, cutar sanyi, ciwon ƙoda, cutar hanta duk muna ba da magani. Muna ba da magani akan kowace irin cuta ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun yi sabon magani mai inganci na istimna'i mai suna Masturbation Combat. Wannan magani ana samunta a wajenmu ne kaɗai a duk faɗin duniya, sannan tana aiki cikin ƙanƙanin lokaci a jikin ɗan adam. Za ku iya samun magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce, sannan domin ku aka yi ta.
Yanzu dai gida ya riga ya zama mallakin Hajiya. Kuma sannan ta nemi da in dawo maka da sauran kuɗin. Amma na ce mata a'a, ta bar shi kawai ta je ta hidiman gabanta da shi, abinda babu a cikin gidan sai ta siya ta zuba.
Wai ta bawa ce ta ce ki dawo min da kuɗi?
Ƙwarai kuwa.
To wallahi bai kai zuciya ba. Ta bawa in gaya miki ba ta dawo da kuɗi. Ita kullum ƙoƙarinta ta zo ta karɓa.
To gaskiya dai ta bawan da ka sani, amma dai ba ta yanzun ba.
To shikenan. Ki ci gaba da yadda da ita. Da shirinku sai ta ci amanarki.
Ni fa Alhaji ko? Wallahi har ga Allah kuma har cikin zuciyata ni na yadda da ta bawa ta riga ta tuba. Saboda gaba ɗaya ta yi nadama.
Ɗauki wayarki ma ana kira.
Hello?
Kina ji na?
A'a. Yayi Hanne, lafiya kuwa?
Tunda uwanmu ta haife mu a duniya ban taɓa ganin wulakanci irin na yau ba. Ban taɓa ganin cin mutunci irin na yau ba. Zuciyata dab take da tafashe Mero. Na shiga uku.
A'a, kin ga yaya Hanne, dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki ki min bayani me yake faruwa?
Kin gani Mero, an tattaro kaya na gaba ɗaya an watso min su an dawo da ni ɗakin Auwal. An gaya min maganganu iri-iri na cin zarafi, ba irin wulaƙancin da ba a gaya min ba. Maganganu wanda kunne ba zai iya ci gaba da saurara ba. Wai Allah na shiga uku. Zan dawo gidanki Mero. Na san aure na ba zai yi tsawo ba, inda zai je auren nan mutuwa zai yi. Kuma ko da auren nan bai mutu ba, dole ne ya ko gobe sai na bar gidan nan. Na cikin masifa Mero.
Za ki dawo gidan nan kuma yaya Hanne?
To kin fahimci me nake nufi yanzu?
Kuma shi kenan Alhaji babu neman izini, kawai sai dai ta kira ni ta ce min wai za ta dawo gidana? Ai dai ta bari in tambaye ka tukunna ko?
To, shikenan kawai ki ce ta zo, ai ba komai.
To shi kenan Alhaji, zan mata magana za ta zo gidan nawa anjima.
Ai hannunka ba zai riɓe ka yanke kayar ba. Dole wasu abubuwan sai mu haƙura in dai yayi yawa ne. Ina.
Amma fa ni ya kamata in je gidan nata. Amma tunda dai eh to amma tunda ta ce za ta zo kar ta yi tunanin wani abu, kawai bari in bari ta zo ɗin tukunna.
Tun kafin ta zo ba? To wanda dai kika ga yafi.
Bari in bari kawai ta zo ɗin.
Yawwa.
Ayyo Allah na. Allah sarki, rayuwa kenan. Babu muƙyaƙis.
Babu zazzaɓi. Babu wancan ɗan iskan ma ni ko ya sunan shi. Dangaza yake ne matsiyaci. Allah ya isa.
Kaga Alhaji, ni fa ba wai na ce yaya Hanna bana so ta dawo gidan nan ba ne. Amma Alhaji ni ƴaƴanka fa nake ji da iyalanka. Saboda wallahi yaya Hanna zama da ita sai mutum yayi haƙuri. Ni karan kaina haƙuri nake yi da yaya Hanne. Kuma ka san tana da shishigi da shiga abin da bai shafe ta ba. Ni fa ba kaina nake ji ba. Iyalanka nake ji da ƴaƴanka a cikin gidan nan.
Ahmed ne kawai ya rage a gidan nan. Nabila tana gidan mijinta, ita kuma Husna tana wajen mahaifiyarta. In ko har za ta bar wajen mahaifiyarta, to ba za ta zo nan ba, sai dai ta san yadda za ta yi ta yi aure, ko kuma ta koma gidan tsohon mijinta.
Alhaji, yaya Hanna ce fa.
Yanzu ina kike so ta shiga ne, ta je ta zauna? Lokacin da muka samu saɓani da ke ba gidan nata kika je kika zauna ba? Ba na so ina tuna miki irin wannan abubuwan Mero. Abin da nake so kawai ki ƙyale ta ta zo ta zauna. Ke ma ban da abinki Mero, ai duk duniyan nan ita kaɗai ce ‘yar uwarki, ba ki da wacce ta wuce ta. Kuma ni ina ganin tunda ba tabbata za ta yi a nan ba, duk lokacin da suka sasanta da mijinta sai ta koma.
Zai yi fa sasanta da Alhaji. Komawanta gidan baban Awwal ba fa komawan Allah da Annabi ba ne. Kuma duk rayuwar da ta yi a can ba rayuwar gaske ta yi a cikin gidan nan ba.
Me yasa za ki faɗi haka Mero?
Kuma zaman da ta yi a gidan nan ba don Allah da Annabi ta yi shi ba. To yanzu ne da komai ya ruguje, kuma na tabbatar da cewa baban Awwal da zai yi wahala ya ci gaba da zama da yaya Hanna a gidan nan.
Ke dai kawai abin da nake so Mero, ki mata fatan alkhairi, saboda ba abin da ba zai iya yiwuwa ba.
Allah ko? Har dawowan Hajiya ta bawa gidan nan?
To ai ko da ban san Hanna ba, na san ba za ta yi rabin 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 abin da ta bawa ta yi ba. Ko baki san haka ba? Kuma ke da kanki kin ji wannan da kunnanki, kin sani ba baki sani ba.
Alhaji kenan, kai dai kawai ai sha'ani. Mu ci gaba kawai da addu'a Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi.
Mero, har yanzu su Alhaji Murtala bina suke yi. Na rasa me suke buƙata da ni, na rasa.
Kaga Alhaji, wallahi ka rabu da wa'annan mutanen domin ba sa taɓa son ka da alkhairi. Saboda na tabbatar da cewa duk wanda zai neme ka, zai neme ka ne domin a cutar da wani. Don haka ba masoyinka ba ne na haƙiƙa.
Ba yadda ban yi da su ba, amma su kullum dagewa suke so suke su ƙara maida ni jam'iyyarsu.
Wallahi wa'annan mutanen duk maƙiyanka ne kuma wuta suke so su tura ka. Wallahi Alhaji kar ka yadda.
So suke su samu inda za su dinga tatsa suna samun kuɗi, suna so su maida ni takarar da na ce ba na so in yi.
Alhaji kaga, mu dai kawai mu yi haƙuri, mu rayu da abin da Allah ya hore mana. In dai mutum zai ci ya sha ya yi sutura to me mutum ke nema? Kuma sannan har wani ya raɓo ta jikinmu shi ma ɗin ya ci. To ai ku ka gode ma Allah, wallahi Alhaji rayuwa da dukiyar da ba za ka taimaki wani ba, ban ga amfanin tara da wannan dukiyar ba.
Ai in Allah da zan sami iyaka tsakanina da su.
Haka dai ya fi Alhaji, ka nemi abokanan arziki waɗanda ka san za su dinga gaya maka gaskiya, kuma sannan ka koyi abubuwan alkhairi daga wurinsu.
Haka ne. Yawwa.
Kai. Ba Rabi, akwai sauran rina a kaba. Ta wannan ma'ana zan ba su. Geje kamata ki ta zugu.
Kin ga wannan abu yana ta ƙara bayyana. Wanda ya gwanin sha'awa.
Yawa, Alhaji, hukuncin da aka yanke min a wannan gidan ne ba zan iya jure shi ba. Ba zan zauna a ɗakin da aka maida ni ba. Yawa, kuma ba zan zauna a wani ɗaki bayan nawa da na saba zama a cikinsa ba.
Saboda haka ni dai da in ɗauki wannan hukuncin gara kawai na bin maka gidanka.
To yayi, ba damuwa.
Shikenan Alhaji, na gode. Ka wulaƙanta ni, ka ci zarafina, ka tozarta ni, ka yi min duk abin da bai kamata wani mahaluki wa ɗan adam ba. To na gode, amma kar ka manta ɗanka, babban ɗanka a gidan nan da kake alfahari da shi, jinina ne, ba kuma yadda za a yi da shi a cikin gidan nan.
Ai ina so in tabbatar miki da cewar ko da Muhammad Awwal yana nan zai yi farin ciki akan wannan hukuncin da na yanke. Domin ya jima yana nusashe da ni ɗabi'unki da halayyarki, amma Allah bai sa na kula da haka ba. To ai da kin tsaya kin karɓi takardarki ko?
Ba na buƙata. Ko da takarda ko ba takarda, na san dai dole dai saki ne zai biyo baya. Saboda haka babu wani abu.
Yayi. Da kina da saki ɗaya, yanzu kuma ga ɗaya na ƙare miki. Kin ga ya zama biyu ko? To kar ki shagala wannan rago ɗayan ki sa ran wai za ki ji burbushin dawowa gidan nan. Babu wannan zancen.
Ai hakan ma yayi. Zancen wani dawowa bana buƙata. Ke kuma bari ki ji. Kar ki ɗauka kin ci banza. Baki ci banza ba. Zan bar gidan nan kuma ki saurari abin da zai biyo baya a tattare da ke. Da kin ƙyale ma wulakancin da Alhaji ne min, baki shiga cikin al'amarinmu ba, da ya isa. Amma tun da har kika shiga kika ruwa kika tsaki wajen ganin an ci mutunci na a cikin gidan nan ko, to in Allah da baki ci banza ba. Ko zan tuba in daina abin da nake yi, na tabbatar miki da cewa sai na rama abin da kika yi min.
Dakata Hanni.
Kira Allah gafara can. Da Allah me zaki gaya min?
Babu abin da ya min zafi.
Ba zan tsaya in saurari zancen banzar ki ba.
Wannan tsakaninki da mijinki ne, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Busa kenan. Ai ko sai ya da ke mu gaba ɗaya daga ni hakki.
Ba dai takamar ki boka ne? To ga ki nan gashi na bar ki da shi.
Ki riƙe wallahu ya asmika minan nasi, Allah ya isar miki daga kaidinta.
Insha Allah.
As as.
Insha Allah. Allah raka taki.
Muje.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko Amina ke ce?
Wai kuwa ni ce.
Me ya kawo ki gidana kuma ina matata?
Mai Albasa Entertainment Services sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki.
Menene matsalar bacin kuma mun riga mun kashe macijin?
Na tauna tsakuwa ne don in firgita aya.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci rayuwata tarwatsatsiya Menene dalilinki na bibiyar rayuwata?
Hakan ma daidai ne.
Ragonta na da Amina uwar tugu.
Ai duk wanda kika ga na tunkare shi da sharri na.
Ina so in ɗauki fansan abin da ya ma 'yar uwata ne.
Tabbas akwai dalili.
Lallai ita nake so a gaggauta zabarota.
Impossible!
Bana miki fata mai kyau a rayuwarki.
Ba ni da kowa, ban san kowa ba a garin nan. ‘Yan uwana, iyayena, jama'ata, kowa ya guje ni, kowa ya ce ba shi ba ni.
Duk wani baƙon baki ko wasali da za ku gani lokacin.
An gaba mai gida, ni ai ka san dutse ne, ni ba ni fargaba ko ta ruwa.
Shin za ka iya tuna me ya faru ranar 10 ga watan 2, 2024?
In na fahimce ki, wannan business ɗin yanzu zai fara.
Ƙwarai kuwa.
Na faɗa kwalba.
Ni kaina abubuwan nan ina damuna.
Kin cancanci a kira ki da uwar tugu.
Tashin hankali da kuma turka-turka da kuma yanayin da ake jefa al'umma a ciki, irin rashin sani da kuma lissafin irin mai buga wanda yake buga lalansa, tabbas ɗaukar masani sai mai ilimi.
An ka sha ƙamshi.
Ko a tatsuniya ban taɓa wani tatsuniya irin wannan ba.
Ban gane ba.
Matar da ka aura daban, matar da gani a gidanka daban.
Kamar yaya?
Wannan ba ita bace matar da na aura.
Ba mu aurar da ita ba tukunna. Ballantana ka ce da mata.
To ai ita ce matar tawa.
Billahi lazi idan ma baka da hankali yanzu za mu koya maka hankali dan za mu saka yaran cikin gidan nan su maka ɗan banzan dukan tsiya tunda mu kai mahaukaci ne. Ka taɓa ganin an yi aure ba yadda wali?
Ina buƙatar in san ta ya aka yi ta zama matarka mu iyayenta ba tare da mun san kun yi wannan abu.
Zama daram a cikin gidan mijina. Kamar fa muna tafka ta gaba ne.
Ta baya tana warware.
Wannan shirin da kuke tunani kuma kuke shirin kallo, tabbas idan ya zo muku masu kallo kadai suke iya bambance tsakanin zare da abawa. Makarkashiya.
Dan Allah Minal ki gaya mu, kin san inda matata take.
Ta mugun banza mugun wofi, wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Tarkashi.
Labari da kuma tsarawa Sadam Jajira, wanda ya ɗauki nauyin shirin Sa'id Mai Albasa, shiryawa Mubarak DR, mataimakin mai bada umarni Fish Dorayi.
Dama akwai ranar da za ta zo kai min irin abin da ne maka a baya?
Rashin yin wannan kukan na ba, domin kuwa ina da dama da iko in yi shi a lokacin da na so a kuma inda na ga dama.
In dai har damuwar za ta sanya ka kuka, to menene alfanun yin tarayyar mu ni da kai?
Shin ta ina za a faro kuma ta ina za a ƙare? Makarkashiya.
Daji ya yi albarka ya kuma kan kama shiri ya kyau don an yi farautar zomaye za su kai 10.
Saka su a kasuwa gaba ɗaya. Kowanne zomo a yi farashi kimanin dare yarbi.
Daga yau mun daina bacci sai mun kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Wanda ya bada umarni Awwal Gano. Makarkashiya. Sai ku subscribing ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Karamci Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Na barki lafiya.
Makarkashiya.
Husna, ni yanzu abin da nake so da ke. Wallahi na kalle ki tausayin ki nake ji. Ya kamata ki lallaɓa, ki samu ki koma gidan mijinki. Ki rabu da wannan azzaluman waɗanda suke ba abin da suke yi sai cuta. Ai duk wani addu'a bayan ta mahaifiya ce. Ni ɗinnan da kike gani in na dage miki da addu'a sai kiga an dace.
Ikon Allah. Mamaki nake yi Hajiya. Yadda kika yadda da bokaye, kika yi imani da su. Wai yau ke ce ke gaya min ba su da amfani.
To amfanin me suka yi? Kina da gani me suka yi mana? Me suka tsinana mana in banda bala'i da suka jefa? To yanzu da za su tare mana wani abu da ai ba a kawo haka da muke ciki ba ko? Yanzu babban abin da yake damuna, yanda na yi aiki na raba babanki da kakarki shi ne ya tsaya min ƙarfi da yaji sai da na raba su. Na kaɗa ta ta tafi ƙauye tana ji tana gani. Na abu na damu.
Yanzu sai yanzu nake tuna da maganar da ta faɗa mana. A ƙarshe ya tsaya min a rai. Ta ce, ina son ganin Iliya kullum, amma ƙarfi da yaji na raba su. Gashi yau da kansa kin sa ya kore ni. Ta ce to, amma duk abin da ya mata ta yafe mai, tunda ba yin kansa ba ne. Shi ma bai san lokacin.
Amma kuma lokacin da ta gaya miki wannan maganar Hajiya, baki ji kaman ki fashe da kuka ba, baki ji nadama a lokacin ba?
Ina zan ji kuka lokacin shaiɗan ya fitsare min kaina. Ai lokacin nan gaba ɗaya shaiɗan ya tafi da ni. Ko ɗar ban ji ba a zuciyata, sai yanzu abin yake damu.
Ya Allah ka damun da hankalin mijina. Ya Allah karkato min da hankalin Jamilu gare ni, in je in zauna da shi da zuciya ɗaya. Ba zan ƙare masa wata mugunta ba.
Ni ma zan taya ki da addu'a. Kullum zan tashi maki addu'a.
Waye da buga ƙofa kuma waye da buga? Ai mun saba da fam ɗin mota ne ba ƙararrawa ba hajiya yaya hannu. Ina direban naki?
Wai kai me ma zafi ne? Kana faman yi min ihu kana magana kamar kana yi da aradu.
Abba, don Allah ka amince wa Hajiya ta dawo cikin gidan nan. Wallahi Abba, gaba ɗaya gidan babu daɗi ko kaɗan da bata ciki. Duk da baka son ka ƙara ganinta, akwai ɓangare da yawa da za ta iya zama. Ba ko haɗa ido ma ba za ka yi da ita ba. Ba don ita ba, ba don halinta ba. Don mu ka tausaya mana don Allah Abba.
Ahmed, ka yi haƙuri, ta bawa ta bar gidan nan har abada. Wato dukkanku ni ba damuwarku ba. Duk irin abubuwan da ta yi min a gidan nan babu wanda ya taɓa zuwa ya jajanta min. Sai yanzu da hukunci ya koma kanta shine kuke so ni in daɗa dawo da ita. To ba za ta dawo ba, ta tafi kenan.
Ka bani hanya in wuce ka je ga mai wancan mashin ɗin ka ɗauko min kayana.
Yaya hannu ke
Waye
Wannan ba murya yaya hannu nake ji a waje ba kuwa.
To mu je mu nan.
Sai ka ce wata dillaliya.
Ya Allah malam akwai 500. Ba ni
Ai kika gani da kuɗi ya za a yi na doki ya koma kan kuturi. Ke da zaki bani ni ne zan baki.
Me ya faru kuma hannu?
Lafiya ce ta kuka?
Irin wannan tashin hankali da bala'i Mero. Mero na cikin tashin hankali, wulakanci iri-iri. Can yi min wulakanci nan kuma na zo mai gadin kusan surutu yake min kamar yana magana da aradu.
Subhanallahi. Waye ci miki mutunci yaya Hanne?
Baban Awwal mana ya koro ni ya ce in tattara kana gaba ɗaya ya min cin mutunci korar kare haka baban Awwal ya min. Dama Mero na gaya miki zamana a gidan nan ba zai yiwu ba.
To yanzu tun da haka ya faru, kar ki damu, nan ma gida ne. Ki zo a gyara miki ɗakin tabawa, ki zaman ki a ɗakin har Allah ya daidaita lamarin kuke da mijinki. Sai ki koma, kin ji?
A'a Alhaji. Ai haka ma ba zai taɓa ma yiwuwa ba. Me yasa za ta koma ɗakin ta bawa ta zauna?
To menene kike ɗaga murya? Kai ki ƙara irin wannan abu. Ya ina faɗan magana kina so ki ɓata min rai. Ke wacce ba wannan ya take a wajen ki ne? Abin da na ce kenan, a je a gyara ɗakin tabawa ta zauna a ciki.
Ha! Alhaji fa ba zai yiwu ba. Ai ko mutuwa Hajiya ta bawa ta yi, bai kamata a ce a ɗauki yayi hannu a kai ta ɗakin ba. Ina ma laifi a gyara mata ɗakin baya.
Shikenan Alhaji, magana ta gaskiya ne, hakan ma ni yayi min a kai ni ɗakin bakin saboda ka san can gidan namu ba dama tunda da ɗan haya ba za ka je ka ce ya fita za ka shiga ba. Abu ne ya zo baga ta ba shiri Alhaji.
To ba damuwa, kai a je a ɗebo kayanta a cikin me da me kika zo?
To a bashi kuɗi a ɗebo kayan sai a kai ɗakin baƙi kawai.
Kyan gani yanzu mu je ki bani kuɗin mai mashin ɗin, ban biya mai mashin ɗin ba ni da ko sisi a jikina.
Mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun ishu ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Kuɗin ma ya yi min Mero. Masha Allah, babu wani abu. Abu da ba tabbata zan yi a nan ba, ai ba daɗewa zan yi, Allah da za a san yadda za a yi. Ikon Allah. Ashe kuma abin da ya faru da Tabawa kenan.
Wai yaya Hanna, har yanzu ba za ki daina halinki ba? Biki gama kashe matsalar gabanki ba amma kina yin na wata?
To banda abinki, Mero, ai jirgi ɗaya ne ya kwaso mu da ni da ita. Ah, kwamandojin yaƙi ne nan suke nema su kwanta dama, don ba su kwanta ba.
Kin ga yaya Hanne, Hajiya ta bawa fa yanzu ta tuba. Yanzu baiwar Allah ba abin da ya shafe ta, ai ko maƙiyinta ne ya sa mata hannu a baki, ba za ta ciza ba.
Ke daɗina da ke kini bibin tsiya Mero, kini bibi da sanabe. To bari ki jin gaya miki. Ke dai kin ce wani ko yatsan maƙiyi ya saka a baki ba, to ke dai bari in gaya miki, kar ki kuskura ki saka mata naki yatsan. Idan baki sani ba bari ki sani. Tabbatar miki da cewa kamar karen gida ne, za a zauna da shi a raye da shi lablalo, ka shafa shi, ka saka hannu a bakinsa, ka cire, ka taɓa fiƙoƙin nan nashi. Amma bari ki ji, ina tabbatar miki da cewa duk ran da dabbacinsa ya tashi, kana saka ɗan yatsa zai gatsa maka, ya nemi ya gutsire ma yatsa. Saboda haka ki kiyaye Tabawa. Rabi, Rabi, hayya sa.
Yaya Hanna kenan, wai har yanzu wai ke biki fawwala ma Allah komai ba ne?
Mera kenan, ƙanwata ta kaina, uwar iya yin tsiya.
Zan bari, bari ki ji ko da zan tuba in daina abin da nake yi ko? Ai Rabi sai ta raina kanta. Ina tabbatar miki da cewa Rabi bata ci banza ba.
Hello? Eh wallahi. Okay, to shikenan. Wai ya jama'a garwa! Wai Allah ya shiga ku jama'a.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gloria, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.